Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da wannan lokaci, sannunmu da kasancewa tare da ku daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV hasken al'umma tare da ni Fatima Hassan, inda za ku saurari labaran duniya domin sanin inda duniya ta kwana. Za mu buɗe labarun namu da ƙasar Najeriya. Za ku ji cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya yi kira ga 'yan Najeriya da su kwantar da hankalinsu, yana mai cewa gwamnatinsa na ɗaukar matakan da suka dace domin tabbatar da ingantuwar tsaron rayukansu da kuma dukiyoyinsu. Yayin da ya isar da saƙon shugaban ƙasar jim kaɗan bayan ganawa da shi, ministan yaɗa labaran ƙasar Muhammad Idris ya ce shugaban na yin duk mai yiwuwa domin inganta tsaro a faɗin ƙasar tarayyar Najeriya. Cikin wani bidiyo hira da ministan gidan talabijin na ƙasar wato NTA ya wallafa, ministan ya ce sauya shugabannin tsaron da Tinubu ya yi a makonni 2 da suka gabata na da nasaba da ingantuwar tsaro a ƙasar. Baya da ƙasar Najeriya da ƙasar aka fi girmama addinin Musulunci ba daidai ba ne. Kundin tsarin mulkin ƙasar Najeriya ya tanadi cewa kowa na da damar yin addininsa ba tare da tsangwama ba, in ji shi. Ya ƙara da cewa shugaban na yin kan nazari kan abubuwan da suka faru cikin kwanakin nan, musamman ma biyo bayan cece-kuce da ake ci gaba da tafka muhawara a kai bayan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi barazanar farwa ƙasar ta tarayyar Najeriya, yayin da wani daga cikin fastoci ya je ya kai ƙarar ƙasar inda ya bayyana cewa ana ci gaba da yi wa Kiristoci kisan gilla. Daga can ƙasar Kamaru kuwa, yayin da shugaba Paul Biya ke niyyar shan rantsuwa a yau da misalin ƙarfe 12. Yanzu haka dai shugaban kwamitin Majalisar Dattawan Amurka kan gudanar da ƙasar da ƙasashen waje, Sanata Jim Risch, ya bayyana cewa sake zaɓen Paul Biya a matsayin shugaban ƙasa abun kunya ne. Matakin ɗan majalisar dattawan na zuwa ne a daidai lokacin da jagoran adawar ƙasar Issa Tchiroma Bakary ke ci gaba da ikirarin shine ya yi nasara. A cikin jerin sakonnin da ya wallafa a shafinsa na X, Mr. Risch ya zargi gwamnatin Biya da abubuwa da dama da suka hada da farwa 'yan adawa da kuma tsare Amurkawa ba bisa ka'ida ba. Haka ma dan majalisar Amurka ya zargi gwamnatin Biya da baiwa sojojin hayar Rasha na Wagner damar gudanar da abin da ya kira miyagun ayyuka da kuma samar da wani yanayi da ya baiwa Boko Haram da ISIS damar gudanar da ayyukansu. Kamaru dai ba kawar Amurka ba ce, hasali ma tana haifar da barazanar tattalin arziki da tsaron Amurkawa, kamar yadda ya faɗa. Ya ƙara da cewa lokaci yayi da ya kamata a sake nazarin dangantakar ƙasashen guda biyu kafin lamarin ya yi ƙamari. A daidai wannan lokacin dai da saƙon yake zuwa, shugaba Paul Biya na niyyar shan rantsuwa inda zai sake kama aiki a karo na takwas a matsayin shugaban ƙasar Kamaru bayan ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da ya gudana na ranar 12 ga watan Oktoba. Za ku ji cewa an tabbatar da barkewar yunwa a yankin Alfashar na ƙasar Sudan, birnin da ya fada hannun dakarun Rapid Support Forces wato RSF a ranar 26 ga watan Oktoba da kuma Kadugli da ke kudancin Kordofan. A cewar rahoton shirin samar da abinci mai samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya wato IPC da aka fitar a ranar 3 ga watan Nuwamba. Wannan dai shine karo na farko da shirin na IPC, wanda duniya ta amince da shi domin nuna tsananin matsalar yunwa, ya ayyana yunwa a waɗannan biranen. Ko da yake dai ya tabbatar da yunwa a sansanonin 'yan gudun hijira da na Alfashir a watan Agustan shekarar ta 2024, yayin da ake ci gaba da gwabza faɗa tsakanin RSF da kuma sojojin Sudan, wanda yanzu haka ake cikin shekara ta uku, ya haifar da yunwa da kuma rashin matsugunai ga mutanen da suka bar muhallansu da kuma tashe-tashen hankula masu nasaba da kabilanci a faɗin Sudan, wanda ya sanadiyar mutuwar dubban mutane tare da raba sama da mutane miliyan 14 a wani abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira mafi munin raba mutane da muhallinsu da kuma matsalar yunwa a duniya. Amurka ta yi barazanar ƙin amincewa da tsawaita wa'adin rundunar kiyaye zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin Abyei, yankin da ke cikin rikicin Sudan da ke fama da yaƙin basasa da kuma makwabciyarta Sudan ta Kudu, muddin dai ɓangarorin biyu suka ki amincewa da aiwatar da yarjejeniyar zaman lafiya ta shekarar ta 2011. Yayin da zaman kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da aka gudanar a ranar Laraba da jakadan Amurka na Majalisar Ɗinkin Duniya Miles Walls ya bayyana sharuɗan ƙasarsa, inda ta gindaya kafin goyon bayan tsawaita wa'adin rufe rundunar ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Abyei wato UNISFA, wadda wa'adinta ke karewa a ranar 15 ga watan Oktoba. Waltz ya shaida wa kwamitin cewa ya zama wajibi yanzu Sudan da Sudan ta Kudu su cika alkawuran da suka ɗauka bisa yarjejeniyar zaman lafiya ta shekarar 2011 da kuma tanadin UNISFA domin samar da goyon bayan Amurkawa wajen tsawaita aikin rundunar.
Babbar jam'iyyar adawa ta ƙasar Tanzania ta bayyana cewa hukumomin sun tuhumi mataimakin shugaban jam'iyyar da zargin ayyukan ta'addanci kwanakin baya-bayan nan da aka gudanar da zaɓe, wanda ya fuskanci tashe-tashen hankula da suka hallaka ɗaruruwan mutane. Ya zuwa yanzu dai hukumar zaɓen ta sanar da Samia Suluhu Hassan ta ƙasar Tanzania a matsayin wadda ta samu kaso 98 na kuri'un da aka kaɗa a zaɓen mai cike da takaddama da kuma tashe-tashen hankula. Ana zargin jami'an tsaro da hallaka mutane tare da tayar da kayar baya. Daga can ƙasar Faransa kuwa, Faransan ta yi Allah wadai da yadda masu riƙe da makamai ke amfani da kabilanci wajen aikata kisan gilla kan fararen hula a ƙasar Sudan, tare da yin kira da a tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin da ke rikici da juna, yayin da ake danganta cin zarafin da ke faruwa a yankunan ƙasar Sudan a birnin Alfashar da 'yan tawaye. Ministan harkokin wajen Faransa Jean-Noel Barrot ya ce a cikin 'yan kwanakin nan lamarin ya ƙara ta'azzara a Sudan sakamakon faduwar birnin Alfashar da ke Darfur da kuma fargabar da ake da ita wadda ta samo asali daga wasu bayanai da aka tabbatar cewa an aikata manyan laifuka kan dubban dubatar fararen hula. Bayan watanni 18 ana fama da ƙawanya da kuma yunwa da ta yi wa fararen hula katutu, 'yan tawayen RSF sun ka samu nasarar ƙwace iko a birnin na ranar 26 ga watan Oktoba tare da wargaza sansanonin soja na ƙarshe da ke yankin Darfur a yammacin Sudan. Daga ɓangaren labaran wasanni kuwa, za ku ji cewa dan wasan Najeriya Victor Osimhen ya sha gaban Erling Haaland da kuma Harry Kane da Kylian Mbappe a wasan cin ƙwallaye a gasar Champions League a wannan kaka. A halin yanzu dai Osimhen ya ci kwallaye shida, yayin da Erling Haaland na Manchester City yake da kwallaye guda biyar. Dan wasan gaban Bayern Munich Harry Kane, wanda shi a matsayin yake kwallaye biyar kazalika. Shi ma dan wasan gaban Real Madrid Kylian Mbappe. Osimhen ya samu wannan nasara ne bayan da ya ci kwallaye guda uku a wasan Galatasaray da aka doke Ajax da ci 3-0 a ranar Laraba da ta gabata. Masu kallon mu, a daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen shirin labarunmu na wannan lokacin wanda kuka saurara daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV tare da ni Fatima Hassan. Da aka nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu domin sanin inda duniya ta kwana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kar ku manta, za ku iya kallon mu kai tsaye duk inda kuke a faɗin duniya domin kallon shirye-shiryenmu da muke gudanarwa akan website ɗinmu na bkmhausa.com. Assalamu alaikum.